Zamzam za a sha idan.
To alhamdulillah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hoto da muka je. Allah ya gafarta malam, yana ta mana magana akan abin da yake kula yake da alaka da alfarmar hajji. Malam yana shigar mana loko-loko, sako-sako na wannan aya, yana fito da wasu irin lu'u-lu'u da murjani da wato duwatsu masu alfarma da wato tsada na kalmomi da suke magana akan zazzurfan ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa malam. Malam, ka tsaya a fala rafas. Mun sha bayanai akan menene fala rafas, sai mu ɗora gaba wala fusuq a cikin wannan aya.
Na'am.
Malam, da kake ta mana bayanai, me Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da wala fusuq?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina wa ba'd. Kamar yadda na faɗa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj.
Na'am.
Kuma an karanta fala rafathun wala fusuqun, kamar yadda Imam Shatibi yake cewa wa bir raf'i nawwinhu fala rafathun wala fusuqun wala haqqan wazana muhammila ko muhammala.
Na'am.
Haqqun din shine Ibnu Abu Amr wa Ibnu Kathir, ko Ibnu Kathir wa Abu Amr.
Na'am. Na'am.
To Ubangiji ya ce fala rafatha wala fusuqa. Wala fusuqa, alfusuq jam'u alfisq. Abinda ake nufi da alfisq kuma shine asali fita daga tsarin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Duka abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ɗan adam yayi, to wajibi ne yayi shi gwargwadon yadda zai iya. Ƙin yin abun kuma shine fasikanci.
Na'am.
Tunda asalin kalmar alfisku tana nufin fita.
Na'am.
Kakan ce fasaqatin nawa idan fulawa ta ɓare, ‘ya'yanta suka fito, kwansan ya ɓare, ‘ya'yan suka fito.
Na'am. To sai a ce fasaq.
Yawwa, ai wato alfusuk shine fita daga asalin fita.
Na'am.
To amma a shari'a shine yin abin da ya saɓa wa shari'a.
Shari'a. Na'am. Shine fusuq.
Yawwa, duk abin da ya saɓa wa shari'a wannan ana kiransa da suna alfisku.
Na'am.
Amma a ta'arifin da malamai suke bayarwa ko bayani sharhin sa da malamai suke bayarwa, suka ce shine ƙin bin umarnin Allah ko kuma ƙin yin abin da shari'a ta ce a yi da kuma yin abin da shari'a ta hana.
Na'am. Na'am. Shine fasikanci.
Wannan shine fasikanci.
Na'am. Haka.
Duk kuma wanda ya cancanci sunan fasikanci.
Na'am.
Da asalin fasikanci kuma abu ne da Allah zai kama mutum a kai in ya ga dama.
Haka.
Sai dai kuma Allah ya ga dama zai iya yafe wa mutum kuma ma har ya shigar da shi aljanna a bisa aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a.
Na'am. Na wal jama'a. Na'am malam.
Na'am. To fala wala fusuqa.
Na'am.
Al fusuq wanda Allah ya ce fil hajji, wanda yake a cikin hajji, malamai sun fassara shi da fassarori.
Na'am.
Na farko sun ce abin da ake nufi shine yanka ba don Allah ba.
Na'am. To shi wato to
In hajji ba. To wannan shine jidalin da bai halatta ba.
na'am.
To nan ayoyin guda, a kalmomin guda uku, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj, fala rafathun wala fusuqun wala jidala fil Hajj, dukkan su a jimlace alqur'ani ya bayanin su.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma ka'idoji na shari'ar musulunci waɗanda aka tsamo su daga Qur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da yau da gobe ta shari'a duk gaba ɗaya ta iyakance mana abin da ake nufi da arrafathu wal fusuqu wal jidal.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Misali, a Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, an taɓa ganin sa wataran ya koro dabbarsa ta hadaya da zai yanka, Allahu alam, ya Allah raƙumi ne ko wani abu.
Eh. Na'am. Eh.
To saboda ya halatta a dinga rera waƙa lokacin da aka tafi aikin hajji domin a sanya wa juna shauƙi, musamman lokacin da ake tafiya a ƙafa.
Na'am. Na'am. Ga kuma wahala ga sauransu.
Yawwa, wani lokacin akan tafi da 'yan asako, wani abu da ake kira 'yan asako, da larabci ana ce musu hudat, wanda su ne suke kora raƙuma da dabbobi.
Na'am.
Su kuwa sun saba suna tafe suna waƙa
Na'am. Na'am. Haka ne.
saboda shauƙin za a tafi Maka.
Na'am.
Mashamu maqsiduna kalla wala halabu lakin li makkata minna tarhalun nujubu Ummul qura lastu ansa idh tuqarribuni waddam'u min farahi fi hijriha sababu mannat alayya biwasfin Kal khayali madha yahuzzuni kullama istahadartuhu tarabu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu
Zaka ji suna ta yi.
Suna ta waƙa.
To wani lokacin kuma waƙar wani za a ɗauko a dinga rerawa ana ta yi. To shi Abdullahi dan Abbas an ji ya taso wata waƙa yana yi, kuma a cikin waƙar akwai waɗansu 'yan kalmomi haka da suke ɗan sifanta mace ko faɗar wani abu da ya shafe ta.
Na'am. Eh. To.
Da wannan ne masana suka ce idan dai har a waƙa ne wanda kuma asali ba a nufi rafathun ba, ba a nufi yasasshiyar magana wacce za ta iya tada sha'awa ba, zuwa ta yi ta faɗo, to babu laifi.
Na'am. Na'am. Eh. Eh. To.
Misali kamar tambaya ce aka yi a kan wata matsala ta addini, sai mutum ya kawo wani abu da ya shafi rafasu ɗin misali.
Na'am. Mm.
Ina tunawa Sheikh Muhammad Al-Amin, Allah ya ji kansa da rahama, Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti, an ji shi yana rera baitukan Umar ibn Abi Rabi'a, wanda kuma waƙoƙi ne wanda a cikinsu akwai abin da yake irin wannan.
Na'am. Kana nufin aikin hajji a lokacin hajji ko ko?
Eh, shi ba a tafiyarsa ta aikin hajji, domin ya kawo ne a cikin Rihlatul Hajji ila Ballahi Haram, sai da lokacin bai ɗaura harama ba, tunda lokacin kamar yadda zan iya tuna a cikin littafin, lokacin yana Umdurman ne, yana Sudan, ƙasar Sudan.
Na'am. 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 Haka, haka.
Sai aka tambaye to ya kuma wannan baituka gashi kuma cike da batsa da sauransu?
Eh.
Sai ce a'a. Tare da cewa aka tambaye shi wani ƙarshen diwanin da ya haddace, ya faɗi wannan diwanin, sai suka ga ko ya malami da shi kuma wannan waƙoƙi na batsa a ciki. Sai ce to muna neman taimako, muna neman agajin baitukan ne wajen fassara zancen Allah. To ta yiwu a tambayi mutum ya ba da amsa da irin wannan.
Na'am.
Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda ya tabbata a cikin masail ɗin da Nafi' ibn al-Azraq ya zo ya masa a harami, kuma ya zo ya dinga masa tambayoyi na ƙure akan abin da ya shafi kalmomin Alƙur'ani.
Mm. Na'am. Na'am.
Sai ce me kalmatu izin take nufi, anil yamini wa anil shimali izin? Sai ce tana nufin tarin jama'a jama'a. Au, Larabawa dama sun san haka. Ya ce yi mana baka ji yana cewa faja'u yuhra'una ilaihi hatta yakunu haula minbarihi izina. Ya duk kalma sai ya kawo masa, har su Abdullahi dan Abbas ya ƙosa, ya ji ba daɗi, wannan mutumin ya dame ni, ya takura min. Yana haka sai ga wani matashi kyakkyawa saurayi cikin Qurayshawa, ana kiransa Umar ibn Abi Rabi'a.
Na'am.
Shi kuma an ce ba a samu kafin shi ba a samu wanda ya fi shi iya batsa a waƙa ba, rafasu dai a wajensa.
Wai, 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 wai.
Amma Abdullahi dan Abbas yana tsaye, sai yaro matashi izo ya gaida Abdullahi dan Abbas. Sai Abdullahi dan Abbas ya tambaye shi, ce akwai wata sabuwar waƙa ne da aka yi, tunda ya san mawaƙi ne.
Mm. Mm.
Sai ce akwai. Sai ce to ɗan rera mu. Sai ka masa wata doguwar waƙa sa amin ali nu'min anta gadin fa mubkiru gadata gadin aw ra'ihun fa muhajjiru. Doguwar waƙa ta fi baiti 50.
Na'am.
To Nafi ibn al-Azraq yana ji yana ji ana ta la in kana iyyahu laqad hala ba'dana an al-ahdi wal insanu qad yataghayyaru. Yayye sai da ya kai har ƙarshe. To sai take Nafi dan Azraq din, shi da yake yana cikin yan khawarijawa, sai ce da Abdullahi dan Abbas, kai kuma mamakin ka ya Abdullahi dan Abbas, in taso in niƙo gari tun daga Iraki in zo hannun harami ina yi maka tambayoyi akan Qur'ani, sannan ka nuna min ka damu sai na matsa maka kai ka bani amsa, sannan wannan matashin izo i dinga rera maka yasasshiyar magana kuma ka saurara ka ji waƙa ce.
Na'am. To, na'am.
Sai Abdullahi dan Abbas ya ce tallahi ma asma'ani safahan, tallahi ma anshada li safahan. Ya ce na rantse da Allah ba yasasshiyar magana ba wauta a cikin maganarsa. Sai ya ce a'a, to amma ba na ji ya ce ba. Sai ya kawo masa wani baiti, amma idha shamsu aradat fatakhza wa amma bil asha'i ya kawo dai baitin.
Eh. Eh.
Sai ce wallahi ba haka ya ce ba, ka canja, ba fatakhza ya ce fatadha ko fatudhi. Sai ce oh, daga jin wannan baitin kai ma har ka haddace shi.
Haka.
Yake cewa da Abdullahi dan Abbas, ya ce na haddace waƙan ma gaba ɗayanta, in kuma ka so yanzu sai in rera maka. Sai ce idan asha'u, rera mun. Abdullahi dan Abbas sai ya maimaita masa waƙar gaba ɗaya.
Masha Allah.
To a nan kaga a harami ne kuma wani dalili yayi dalili ya rero ya karanto baitin waƙa.
Gaskiya ne. Wanda akwai wasu yasassun magana a ciki.
Yauwa, shi ɗin ya faɗa Umar bin Rabi'a wai wata mace yana ta so ya ganta, yana ta so ya ganta, sai a wajen jifan shaiɗan ma sannan isamu a faɗarsa fa ba lalle ne zama haka ba fa, wa innahum yaquluna ma la yaf'alun.
Eh. Su mawaƙa kenan suna faɗan abin da ba haka yake ba.
Yauwa, abin da ba to shine ta yi wani dalili Na Alƙur'ani ya sa ka zo zaka fassara wani faɗin Allah, gashi kuma da ihrami a jikinka.
Mm.
Misali a afa in mitta fahumul khalidun, zaka zo ka faɗi fahumul khalidun, ai afahumul khalidun, sai ka zo ka ba da bayani, ka kawo baitin badaliya min hami samun hina jammarat wa kaffun khadibun zuyyinat bi banani fa wallahi la adri wa inni la hasibun bi sab'in ramaitul jamra an bi thamani, ko wani abu dai makamancin haka wanda kaga rafathu ne fil asl, asalinsa, amma kuma wani dalili ya sa an kawo.
Wai gaskiya ne. Mm. Mm.
Da haka malamai suna faɗakarwa suka ce in wani dalili ne ya kawo magana da bayani na shari'a ko wani bayani na wani abu da yake da amfani, akwai maslaha ta shari'a a ciki, to wannan ba zai zama rafasun da zai iya janyo wa mutum matsala a aikin hajjinsa ba.
Mm. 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 Na'am, haka ne.
To sai mu tsallake fusuk sai jidal ɗin.
Na'am.
Shi kuma jidal shi ma in dai akwai maslaha ta shari'a.
Eh to malam, kafin mu je jidal da yadda muka ji watakila togaciya da za a yi na shari'a, ina ba masu kallon mu matsala cewa wato wayar mu tana lafiya lau, amma daga baya aka ɗan samu wata 'yar matsala.
Na'am.
Saboda haka daga yanzu zuwa koyaushe idan wayar aka samu warwararta, insha Allah za ku iya bugo mana domin ku ba mu gudunmuwar ku. Muna ƙara ba ku haƙurin haka, sa'an nan muna gode muku saboda kasancewar ku tare da mu, ku ƙara kasancewa tare da mu domin shirye-shirye masu amfani, kamar musamman a yanzu nan da muke tattaunawa akan alfarmar aikin hajji. To malam, wala jidala.
To wala jidal. To shi jidali kamar musu ko gardama, shi ma in har ya zanto akwai maslaha ta shari'a, to shi ma malamai suka ce babu laifi.
Eh. Mm. Mm.
Akwai Jarullahi Zamakhshari, ɗaya daga cikin
Mm. Mm.
masana yaren Larabci, masana kuma littafin Allah gwargwado, tare da abin da yake tare da shi na aƙidar itizali.
Haka. Na'am.
Amma dai malamai suna kafa hujja da maganarsa da yadda ya fassara kalmomin Alƙur'ani, musamman abin da ya shafi balaga ta Alƙur'ani, kuma ya yi Alƙur'ani hidima ta wannan ɓangaren.
Na'am.
Sa'ad da ya gama littafinsa Alkashaf, tafsirinsa Alkashaf, an ce ya zo ya rataye shi a jikin Ka'aba, ya kuma kirayi duka wani malami da ya kai malami da ya zo hajji a wannan shekarar, igarzayo izo i duba littafin.
Eh. Na'am. Haka.
Ya ce ala ahadin yujadil, akwai wanda zai yi mujadala ya musa min akan wani abu da yake cikin, akwai na amsa kira, ina ba shi goron gayyata. Aka ce sai wani daga cikin malamai ya duba ya ce to yana kalubalantarsa a daidai inda ya fassara faɗin Allah subhanahu wataala, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. To abinda wannan yake nunawa shine jidal, shi wannan jidali din a lokacin aikin haji babu laifi in har ya zanto akan abin da ya shafi matsala ne na ta addini ko kuma wani abu makamancin haka, wanda a cikinsa babu ɗaga murya, a cikinsa babu cutarwa, kuma a cikinsa babu fita daga tsari na Allah subhanahu wa ta'ala.
To malam, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara maka baiwa. Allah Ubangiji ya ƙara maka fahimtar littafinsa da kuma yaɗa shi a duk faɗin duniya gaba ɗaya, ya kuma saka daga cikin malamai waɗanda za su rabauta da aljannarsa. Amin. Tare da mu gaba ɗaya masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan wato zagaye na alfarmar aikin hajji ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala alhajju ashhurun ma'lumat. Muna ba ku haƙurin kasancewar wato ba a samu kira ba, sa'annan kuma ba mu samu isasshen lokacin da ya kamata malam ya yi ta sukuwa da mu a cikin gonar Alƙur'ani ba, amma dai watakila idan akwai wata dama nan gaba insha Allah za ku ji tare da mu. A madadin waɗanda suka haɗa ni da ku, Rafi Al-Ansari da kuma Dawud Hamza da kuma Nasiru Juhanini, Hamza Aliyu nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
A yi aiki lafiya,
Mahajjata.
A ƙare lafiya,
Mahajjata.
In an je can Maka,
Mahajjata.
An samo tsarkaka.
Mahajjata.